Soyayya ruwan zuma, fitattun hanyoyi takwas na sace zuciyar budurwa. Barka da zuwa sashen tantancewa na nan tashar AMD TV Hausa, shirin da ke zakula muku wasu shahararrun abubuwa na musamman. Kada dai ku manta, ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa domin kasancewa da shirin sashen tantancewa tare da ni mai gabatarwa Sani Sarki AMD. Kasancewar mu na 'yan Adam a doron ƙasa, Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa, kuma shine ya sanya soyayya da sha'awa a tsakaninmu. Saboda haka, samarin da suke ƙwarin ganin mallakar zuciyar 'ya mace ko kuma samun zuciyarta ba tare da wata mushkila ba, ga wasu hanyoyi guda takwas da ake bi don sace zuciyar budurwa. Abu na farko shine tsari. Tsari, duk wata 'ya mace tana son ta ga namiji mai tsari, ba wai tsari irin na magana ba. Abin da nake nufi da haka shine namiji ya kasance yana da tsarin rayuwa mai kyau, ba mutum ya zama shashasha maras kan gado ba. Sai kuma abu na biyu, kyau da kwalliya. Wasu matan suna son mutum mai kyau da kwalliya, ba irin su wancananka ba. Sau da yawa za ka ga mata suna soyayya da saurayi saboda tsabar kyau da Allah ya bashi da kuma iya kwalliya kamar ɗawisu. Sai kuma abu na uku, wato kalamai. Yana da kyau namiji ya zama ya iya kalaman da za su janyo hankalin duk wata 'ya mace. Rashin iya kalami kan janyo rashin masoyi. Maimakon haka sai ka zama tamkar ɗan bora a soyayya. Dole ne ka kasance ka iya kalaman da za ka burge budurwa. Sai kuma abu na huɗu, kirki da kulawa. Namiji yakan tafiyar da zuciyar 'ya mace dalilin kasancewar shi mai kulawa da kirki. Misali, duk bayan wani lokaci ko sa'ar da bata fi rana ɗaya ba ko kwana 2 a ce kana zuwa ganinta ko kuma kana kiranta. Idan ya yawa ne a ce kun haɗu sau uku, musamman ma irin wannan lokacin da wayar hannu ta zama ruwan dare. Wani lokaci idan haɗuwa ta yi ƙaranci sai ka kira ta a waya, amma fa ka sani yawan zuwa gun mace ko masoyiyarka ce wani zubin yana sa gundura. Ma'ana za ta ji duk ta gaji da ganinka, musamman idan ya zama soyayyar taku ba ta yi ƙarfi ba. Sai kuma abu na biyar, kar ka riƙa yawan yi mata magana gaban ƙawaye. Ka guji yawan kula yarinya cikin sahun ƙawayenta ko kuma cikin jama'a, hakan zai ƙara ma kima sannan da nesan da kanka ga barin wulaƙanci. Wataƙila lokacin da ka je mata cikin jama'a ko ƙawayenta ta ji tana son ka, to amma wataƙila a lokacin shigar da kai bai yi mata ba, hakan zai sa ta guje ka, wanda yin haka a soyayya wulaƙanci ne ga masoyi. Mafi kyawu shine ka jira ta keɓance ko kuma ta koma gida. Idan ba haka ba to sai dai idan sun kai ko da su biyar ne, to kuma ya zama dole ku kasance ku biyar ko da sauran ba sa son 'yan matan, saboda su kasance masu ɗauke masa hankali a lokacin da kuke hira. Kuma su ma sauran 'yan matan yin haka zai nuna cewa wadda kake so bata fita daban a cikinsu ba, duk abin da sauran ƙawayen da suka ce a kanka da shi za ta yi amfani. Sai kuma abu na shida, wato barkwanci. Idan ka kasance mai raha ga masoyiyarka, to nan da nan zaka sace zuciyarta. Misali, ka riƙa ce mata a duk lokacin da ka zo hira da ita, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki," ko kuma "Amincin so gare ki ya tauraruwar zuciyata, ɗaya tamkar da goma cikin sahun mataye, ado da kyau siffar kice, murmushinki ke sanya zukata fara'a, gimbiya adon 'yan mata," da kuma irin kalamai irin waɗannan. Kana mai ambatan haka cikin murmushi da shauƙi irin na soyayya, kuma dole ne hirarku ta kasance mai amfani, baka yi ta zuba kamar kanyar da ba zaƙi ba har sai ka gundure ta. Yawan magana ba shi da tasiri a soyayya muddin ba magana ne masu ɗauke hankali da son ji ko rashin gundura ba. Sai kuma abu na bakwai, kuɗi da kulawa. Mata suna son samun saurayi mai tashin kuɗi da kulawa cikin bukatunsa a koyaushe. Idan ta samu wanda ya haɗa waɗannan abubuwa kuma ya tafiyar da su yadda ya kamata, to abu ne mai sauƙi ya sace zuciyar budurwa. Akwai mazan da suke son roƙon 'yan matansu kuɗi, wannan ba soyayya ba ce, sai dai a kira shi da kwaɗayi. Abu na takwas, kyautatawa. Sai dai kuma duk da na yi bayani kan cewa kwaɗayi ba shi da kyau a soyayya, hakan ba shi yake nuna ba za ka kyautata a masoyiyarka ba. Hasali ma idan kai da kanka ka yi haka, to za ka ƙara ƙarfin shakuwa ne a tsakaninku da juna. Sai dai idan za a yi kyautar, a duba me masoyiyar take da buƙata a daidai wannan lokaci. Misali, kar ka kawo mata hoda a lokacin take buƙatar turare, atamfa yayin da ita kuma take buƙatar leshi. Ga wasu kaɗan daga cikin samfarin kalaman soyayyar da suke jan ra'ayin mace. Na farko, masoyiyata, ina son ki fiye da yadda kike so na, ina son kasancewa tare da ke domin kina faranta wa zuciyata. Kallon ki kaɗai kan sanya in samu kuzari, duk wata kasala da lalaci in ji ta gushe. Ke ce farin ciki na, ina nan riƙe da amanar soyayyarki har ƙarshen rayuwata. Na saka a raina ba zan taɓa mantawa da ke ba. Son ki tamkar wani fure ne da idanuwana suke ƙawatuwa da kallonsa. Hanci yana jin daddaɗan ƙamshinki, Ruhi kuma ya samu nutsuwa. Idan rayuwa ba za ta yiwu ba tare da ruwa da iska ba, haka ni ma ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Jin daɗi da walwala ba za su taɓa samuwa a tattare da ni ba matuƙar babu soyayyar ki a cikin zuciyata. Kin zama tauraruwa da ke haska illahirin bishiyoyi da furannin da suke lambun zuciyata. Kash, me yasa soyayya ke komawa ƙiyayya, masoya ke zama abokan gaba? O ni Sani Sarki, ina kishingiɗa a cikin lambuna, wata iska mai sanyi na ratsa ni. A gefe ɗaya akwatin rediyo na na ta amayar da labarai iri daban-daban. Sai wani rahoto ya ɗauki hankalina, yadda aka ce a cikin mako ɗaya kacal an samu matan aure sama da uku sun kashe mazansu. Wata kuma ta kwara wa nata mijin tafasasshen ruwa a gabansa, wai saboda zai ƙara aure. Na kiɗime da tunani cewa a lokuta da dama fa ma'auratan nan suna zaune da juna cikin ƙauna da soyayyar juna. To amma me yasa kuma me zai sanya a wayi gari su koma maƙiya kuma abokan gabar juna? Ba a aure kaɗai hakan ke faruwa ba, ana samun haka a zamantakewar al'umma. Abin tambayar a nan shine, waɗanne dalilai ne ke haddasa irin wannan yanayi? Mutane da yawan gaske sun aiko da ra'ayoyinsu dangane da wannan maudu'i. Ga kaɗan daga abin da suke cewa. Wani bawan Allah mai suna Abdullahi A. Akure ya ce a gaskiyar magana abin da yake kawo mata ke kashe mazansu shine auren dole. Kuma a gaskiya akwai laifinmu mu samarin. Za ka ga saurayi mace ta ce ba ta son shi, amma ya nace sai ya aure ta. Wata har ikirari za ta dinga mishi, idan har ka aure ni wallahi sai na kashe ka, amma kuma sai ya ƙi saurara. Aminu Isa kuma na tashar Guga Bakori sai ya ce akwai dalilai da dama masu mai da soyayya zama ƙiyayya, har masoya su zama abokan gaba. Talauci, yawan tambayar kuɗi kuma ya kasance babu, ita za ta yi zaton yana da su hana ta yi. Rashin ilimi, idan akwai jahilci tattare da masoyan, lokaci kaɗan soyayyar suke zama ƙiyayya. Tilastawa masoyin abin da bai da niyya. Ni shaida ne, na nemi aure an kusa ɗaurawa, da yake ‘yar wahala ce, sai ta ce in yarda duk mako zan dinga zuba mata adashi. Ka ji fa, har na tsawon ₦1,000. Na gaban iyawa, ni ba sakare ba ne, sai na kiyaye ta. Yanzu ko ganin ta ban sanyi. Yaudarar juna, kin tsayawa kan soyayyar gaskiya, ɗaukar gulma, wulaƙanta iyayen juna, ƙin biyan bashin juna, rashin biyayya, jefa wa juna kalaman ɓatanci, rashin cika alkawari, zagin juna, sata, cin mutuncin juna, duka da rashin abinci ko rashin sutura, duk waɗannan taimakawa wajen mai da soyayya zama ƙiyayya. Sai kuma yaya ɗan tsohon Kaduna ya ce idan muka dubi yadda ake gina soyayya har a yi aure a da da yanzu, dole a riƙa samun naƙasu. Iyaye a baya mutunci suke dubawa, sannan yaran su ma mutuncin suke dubawa. Sai dai idan iyayenka masu arziki ne, da wuya a ce a wani lokaci a rayuwarka baka taɓa fatan zama attajiri ba. Burin wasu a rayuwa shine mallakar ɗimbin dukiya domin kece raini da sheƙe aya ko morewa rayuwa, da mallakar manyan gidaje na gani na faɗa masu kayan alatu, ga motoci na alfarma, ga jiragen sama, ga kuma tarin kuɗi da za su iya yin duk abin da suke so a kuma duk lokacin da suka ga dama. To shin idan burin ya cika, dukiya ta taru, ya rayuwa take kasancewa ga irin waɗannan mutane suka taka tudun mun tsira? Za mu shiga wannan fage na tambaya da amsa domin jin yadda lamarin yake, ko zama mai arziki wani abu ne mai amfani? Akan ce da tsiya gara arziki, to amma fa lamarin ba kamar da mutane suke tsammani yake ba, in ji wani. Kuɗi sukan sa mutum ya sauya, wani ya zama nagari, wani kuma ya lalace. Carol Pilo ta ga yadda dare ɗaya iyayenta da ke fama da fatara da talauci suka zama hamshakan attajirai bayan da suka buɗe wani kamfanin buga takardu a cikin wani ɗaki a gidansu na kwana. Ribar da suka samu ta sa kuɗi ya shiga ran sosai da sosai, kullum burinsu shine kuɗinsu ya ƙaru. Kuɗin ya shiga ran babata matuƙa, ba sa taɓa isarta, in ji Pilo, kuma bayan wasu shekaru sai zumunci a tsakanin iyalan ya katse. Ganin yadda rayuwa ta fatara da talauci da kuma ta arziki take gaba ɗaya, sai in ce abu ne mai kyau mutum ya samu wadatar zuci, amma zama attajiri ba abu ne mai daɗi ba. Shi kuwa Murad Morrison bai yarda da wannan ra'ayi ba, ya samu dukiya lokacin da ya sayar da kamfaninsa na manyan motoci a shekarun 1990. Ya ce abin da ya fahimta, dukiya ta bashi duk abin da yake buƙata na har abada shine jin daɗi, domin kuɗi zai sai maka waɗannan abubuwa biyu, in ji Morrison. Sai dai kuma ya ƙara cewa jin daɗi da farin ciki ba shi kaɗai ne wadata ba, domin bayan 'yan shekaru sai na ji ina holoko kamar ba ni ba, kuma haka zalika kamar ba ni da komai a duniya. Waɗannan su ne fitattun hanyoyi takwas na bi domin sace zuciyar 'ya'ya mata, musamman a fannin soyayya. Sai kuma abu na biyu da muka ƙara da shi, wato silar arziki a duniya da kuma yadda yake kasancewa tsakanin rayuwa da talauci ko da arziki. Domin kasancewa da shirin a koda yaushe, ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa.
Idan kuma kuna buƙatar wannan shirin na soyayya ruwan zuma, ku rubuta mana shari a ƙasan wannan bidiyon domin kawo muku shi a dukkan mako, hanyoyin soyayya da kuma gudanar da soyayya a cikin duniyar soyayya. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ci.